أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبي الكريم وآله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب شرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ƙara godewa Allah subhanahu wa ta'ala da ya kawo mu wannan yammaci mai albarka na 21 ga watan Jumada Athani, shekara ta 1446 bayan hijira ta fiyayyen halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wadda kuma ya daidai da 23 ga watan 12, shekara ta 2024 miladiya. To, wannan majalisi mai albarka, majalisan Umar bin Al-Khattab, wadda ke a garin Gunka a ƙaramar hukumar Jahun a wannan jiha mai albarka ta Jigawa. Cikin yardar Allah, satin da ya gabata muka kammala karatun littafin Hallil Masail, sharhin Ahalari kenan. Kuma muna addu'ar Allah ya ba mu damar amfana aikata abin da muka karanta a cikin wannan littafi ɗin mai albarka. To, cikin ikon Allah, kamar yadda bayan kammala waccan shawara ta tabbata akan cewa a nemo wani kuma a tsallaka ɓangaren tauhidi, sai muka ga babu abin da ya cancanci mu ɗauko irin a ɗauko ɗaya daga cikin ƙananan littattafai na tauhidi masu sauƙin karatu, shine littafin Kashfu Shubuhat. Wato ana so a yaye maka shubuhohi. Abin da ake nufi da shubuha shine abin da yayi kama da addini amma kuma ba addini ba ne ba. Ga wanda yake bai sani ba zai zaci shi ma addini ne, nan kuwa dama ba addinin ba ne ba. To shine shubuha. To shi ake so a yaye ma. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, wa man waqa'a fi shubuhati waqa'a fil harami. Duk wanda ya auka cikin shubuha, to fa ya afka cikin haram. Shine ce karra'i yar'a hawla al-hima yushaku an yarta'a fihi. Yace kamar makiyayi ne wanda yake kiwo a gefen iyaka kuma yake kokwanton kar ya faɗa a iyakan nan ta gona. To shubuha kenan. To shi wannan mai littafin ya gina littafinsa ne akan tauhidi wajen kaɗaita Allah subhanahu wataala. Dama kuma mai littafin nan Muhammad ibn Abdul Wahhab gwarzo ne, jarumi ne wajen tabbatar da tauhidi. Domin na daga cikin gudunmawarsu da ta sa aka kafa Mamlakatul Arabiyya as-Saudiyya ta tabbata akan tauhidi. Sun yi ban gishiri na ba kamanda ne da shi da asalin sarkin Saudiya na farko wanda ya kafa daular. Ya ba shi mafaka, ya yaɗa addini, shi kuma ya taimaka masa a mulkinsa. Dama in aka samu wannan abubuwa guda biyu sun haɗu, malamai da shugabanni suka haɗa kansu, to ci gaba ya tabbata. Amma aka ce malamai sun yi nan, shugabanni ma sun yi can, shugabanni ba sa jin shawarar malamai, to shi kenan an shiga uku kuma. An zama awon igiya kenan. To littafinsa ya buɗe shi da kalmar da ya saba buɗe yawancin littattafansa. Kaga a Usulul Salasa ma haka ya ce i'lam, ma'ana ka sani kai ɗan uwa mai karatu, rahimakallahu. To wannan kalma ta rahimakallahu ita ce ake ce mata jimla insha'iyya ko kuma jimla khabariya. Wannan magana da aka yi aka ce rahimakallahu za ta iya ɗaukar labari aka baka ko kuma addu'a ake ma.
Aka ce rahimakallahu, ana baka labari, to fa ka sani Allah ya yi maka gamdakatar, Allah ya yi maka rahama, Allah ya yi ma alam na sharaha, ma'ana Allah ya taimake ka. Ko kuma a ce rahimakallahu ana nufin Allah ya yi maka rahama, Allah ya yi maka alam na sharaha, Allah ya yi ma gamdakatar, Allah ya taimake ka. Kaga duk inda ka jefa ta za ta hau kan mutum ta yi daidai da abin da ake buƙata. Malamin ya ce anna tauhida, lalle ka sani hi abin da ake nufi da tauhidi, huwa ifradullahi subhanahu wa ta'ala bil ibadati, shine kadaita Allah madaukakin sarki da ibada, shine tauhidi. Ya zamto duk wani nau'i na ibada in zaka yi, ya zamto Allah zaka kadaita shi kada a cikin wannan ibada. Wa huwa dinur rusuli, kuma hi tauhidi shine addinin duk manzanni, allazi arsalahumullahu bihi ila ibadihi, addinin da Allah ya aiko su da hi zuwa bayinsa. To kowanne annabi in Allah ya aiko shi yana ce masa a kadaita Allah. Wa laqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an i'budu Allaha wajtanibu at-taghut. Kowanne manzo in Allah ya aiko shi yana horarsa da cewa ka ce musu su bauta wa Allah kuma su guji bautar gumaka. Fa awwaluhum Nuhun alaihi salam, farkon manzanni wanda Allah ya fara aiko shi ga al'umma shine annabi Nuhu, shine wanda Allah ya fara aikowa ga al'umma. Arsalahu Allahu ila qaumihi, Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko shi zuwa mutanansa, lamma ghalau fi salihina, lokacin da suka yi guluwi, ma'ana suka wuce gona da iri dangane da sha'anin salihai, shine ghalau fi salihina. Shine Allah ya ce ya ahlal kitabi la taghalu fi dinikum wa la taqulu ala allahi illa alhaq. Kada ku wuce gona da iri a cikin addinin ku, kuma kada ku faɗi wata magana akan Allah ba gaskiya ba. To su ma ghalau fi salihina, sun wuce gona da iri, sun yi guluwi ga mutanen kirkin cikinsu. Mutanen kirkin su ne Waddan wa Suwa'an wa Yagutha wa Ya'uqa wa Nasra, wanda Allah ya madaukakin sarki ya magana su, ya ce wala Ya'uqa wa Yagusa wa Nasra. Allah madaukakin sarki ya yi musu gargaɗi a kansu, kada ku riƙi Waddan wala Suwa'an wala Ya'uqa wa Yagusa wa Nasra, ko wala Yagusa wa Ya'uqa wa Nasra. Allah ya ce kada ku riƙe su a matsayin su ne waɗanda za su taimake ku koma bayan Allah. Wa qad adallu kathira, saboda sun batar da mutane da yawa, da sunansu an bata da yawa. Wa akirur rusuli Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, ƙarshen manzanni kuwa shine annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa huwa allazi kassara suwara ha'ula'i salihina, shine ya karairaya gumakan hotunan waɗannan salihan bayi da aka gina su aka ajiye a gurare daban-daban, yana zuwa ya sa aka ragargaza su. Arsalahu Allahu ila unasin, Allah ya aiko shi zuwa ga mutane baki ɗaya, mutum ma har da aljan. To Allah ya aiko shi ila unasin, zuwa ga waɗansu al'ummai wanda suke ya ta'abbaduna, su ma suna yin bauta, wa yahujjuna, suna yin aikin hajji su ma, wa yatasaddaquna, kuma suna sadaka. Qurayshawa duk suna yin wannan abu, suna yin aikin hajji, suna bauta, suna sadaka. Wa yadhkuruna Allah kathira, kuma suna ambatan Allah ambato mai yawa. Walakinnahum, sai dai inda gizo yake saƙar shi ne, yaj'aluna ba'd al-makhluqati wasa'ita bainahum wa bain Allah. Sun sanya wasu daga cikin halittun Allah a matsayin su ne a tsakiya tsakaninsu da Allah. Sun sanya tsani, su ba za su roƙi Allah kai tsaye ba, sai dai su samu waɗansu su sa a tsakiya su ce za mu roƙe ka, kai ka roƙa mana Allah ɗin. To shi ne babban laifinsu.
Mithlul mala'ika, wasu sun riƙi mala'iku, sai su riƙi wani mala'ika su ce shine zai sada su da su da Allah. Wa Isa, wasu annabi Isa suka riƙa, wa Maryam, wasu na Maryam mahaifiyar annabi Isa suka riƙa a matsayin ita ce za ta sadar da su ga Allah. Wa unasan ghairahum min salihina, akwai kuma waɗansu waɗanda ba waɗannan ba daga cikin mutanen kirki, ya ɗauke su kaga ana masala su a matsayin su ne za su yi jagora a isa zuwa ga Allah madaukakin sarki. Fa ba'asallahu Muhammadan sallallahu alaihi wa sallam, sai kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam yujaddidu lahum dina Ibrahima, dan ya jaddada musu addinin Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Da Allah ya ce inna Ibrahima kana ummatan qanitan lillahi hanifa wa lam yakun minal mushrikina shakiran li an'ami ijtabahu wa hadahu ila siratin mustaqim wa atainahu fid dunya hasana wa innahu fil akhirati lamina salihin thumma awhayna ilayka an ittabi' millata Ibrahima hanifan wa ma kana minal mushrikin. Allah ya ce Annabi Ibrahim kaɗai ma al'umma ne, sannan kuma an yi ma wahayi ka bi hanyar Annabi Ibrahim. Eh, Allah madaukakin sarki ya ce huwa sammakumul muslimina min qablu wa fi hadha liyakuna ar-rasulu shahidan alaikum wa takunu shuhada'a 'ala an-nas. To saboda haka duk wanda ya yi musulunci, Annabi Ibrahim ne ya sanya ya kira mu da musulmai. Saboda haka duk wanda ya tauhidi hanyarsa zai bi, domin Annabi Ibrahim ne baban masu tauhidi na duniya baki ɗaya. Wa yukbiruhum anna hadha at-taqarruba wal i'tiqadu mahada haqqin lahi. Sannan kuma an ce da annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba su labari cewa anna hadha at-taqarruba, wannan kusanci da suke kusanta wasu bayan Allah da Allah, wal i'tiqad, da kuma wannan kudurcewa da suke a ransu, to mahada haƙƙin lahi, sun keta haddin Ubangiji, sun keta dokar Allah. Sun wuce gona da iri, sun higa haƙƙin Allah kenan. La yuslih minhu shay'un, babu wani abu da zai gyara musu wannan lamari, la malikin muqarrabun, ba wani mala'ika makusancin Allah, wala nabiyyun mursalin, ba wani annabi da Allah ya aiko ya matsayin manzo, fadlan an gairihima, kai ƙari bayan su waɗannan ɗin ma, to babu wani wanda zai zo ya maye gurbin Allah ya zamto shi ne zai zauna a tsakiya ake faɗa masa buƙatu, shi kuma yana gaya wa Allah, Allah yana biyan wannan buƙatu, babu. Sai dai kai tsaye ka nufaci Ubangiji subhanahu wata'ala, shine abin nufi da buƙata. Wa illa, malam ya ce fa ha'ula'il mushrikuna, saboda haka in ba haka ba su waɗannan mushrikai yashhaduna anna Allah huwal khaliq, sun fa yadda cewa Allah madaukakin sarki shine ya halitta, ar-raziq, kuma sun yadda shine mai azurtawa, wahdahu la sharika lahu, kuma sun yadda shi kadai yake ba da abokin tarayya a wannan ɓangaren, wa annahu la yarzuqu illa huwa, sun tabbatar da cewa yadda abin yake babu mai azurtawa sai Allah, wa la yuhyi wa la yamutu illa huwa, ba wanda yake rayawa ba wanda yake kashewa in ba Allah ba, wala yudabbiru al'amra illa huwa, ba wanda yake jujjuya al'amari in ba Allah madaukakin sarki ba. Wa anna jami'a samawati wal samawati sab'i wa man fihinna wal ardina sab'i wa man fihinna kulluhum ibaduhu wa tahta tasarrufihi wa qahrihi. Sannan kuma sun tabbatar da cewa dukkan sammai da ƙasai da ababen da suke cikin su guda bakwai bakwai ɗin nan gaba ɗayansu su ma bayan Allah ne, suna ƙarƙashin sarrafawar Ubangiji da kuma ikonsa da rinjayensa. Allah ya rinjaye su gaba ɗaya. Saboda haka duk waɗannan kafiran da annabi ya zamani da su sun san da haka fa. Malam ya ce fa'iza aratta ala anna ha'ula'il mushrikina allazina qatalahum rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yashhaduna bihadha, ya ce idan kana so ka gano cewa waɗannan mushrikai da annabi ya yaƙe su sun shaida da haka, sai suka ce ya Allah, malam ya ce faqara a qaulihi ko qaulahu ta'ala, ka karanta maganar Allah madaukakin sarki da ya ce qul man yarzuqukum minas sama'i wal ard, Ka tambaye suka ce wai waye yake azurta ku daga sammai da ƙasai? Amman yamliku sam'a wal absar, sannan waye ya mallaki ji da gani? Wa man yukhrijul hayya min al mayyiti wa yukhrijul mayyita min al hayyi, wa yake fitar da rayayye daga matacce, sannan kuma wa yake fitar da matacce daga rayayye? Wa man yudabbiru al amra, sannan wane ne yake juya al'amari? Fa sayaquluna Allah, da sannan za su ce maka ai Allah ne. Su kafiran zaka tambaya, amma za su ce Allah ne mai haka. Faqul, ya ka ce musu to afala tattaqun, shin ba za ku ji tsoron Allah ba? Wa qawlihi, da kuma faɗin Allah madaukakin sarki ya ce qul limanil ardu wa man fiha in kuntum ta'lamun. Ka gaya musu ka ce wai wa yake iko da ƙasai da ababen da suke ciki in dai kun kasance ku masana ne. Sai ya quluna lillah, da sannan zaka sun ce ma ai Allah ne mai wannan aikin. Qul afala tadhakkaruna, ka ce musu to ba za ku wa'azanta ba ne? Qul man rabbus samawati sab'i wa rabbul arshil azim, ka ce musu waye ubangijin sammai da ƙasai guda bakwai ɗin nan da al'arshi mai girma? Sai ya quluna lillah, zaka ji sun ce ma Allah ne. Qul afala tattaqun, ka ce musu to shin ba za ku ji tsoron Allah ba? Qul man biyadihi malakutu kulli shay'in, wai waye wato dukkan waye ya mallaki komai da komai ne? Wa huwa yujiru wa la yujaru alaihi, wanda shi yake juya lamura ba wanda yake juya hi. In kuntum ta'lamuna, in kun san, in kun sani. Sai yaquluna lillahi, kaji sun ce ma ai Allah ne. Qul, ka gaya musu ka ce fa anna tusharun, to ku kuma yaya, fa anna tushrikuna, ta yaya kuke yi wa Allah madaukakin sarki shirka? Eh, wannan tusharun din ba ana nufin tushrikun. Wa ghairu zalika min al-ayat, da ayoyi waɗanda suka yi kama da haka. Malam ya ce fa idza tahaqqaqta annahum muqirruna bi hadha, in dai ka haƙiƙance cewa lalle su sun tabbatar da haka, wa annahu lam yudkhiluhum fi tauhid, to sannan kuma ka sani cewa duk wannan abin da suka faɗa bai higa da su cikin kaɗai ta Allah ba, allazi da'ahum ilaihi rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, tauhidin da annabi sallallahu alaihi wasallam yake kiransa akai, duk waccan heda ta sa har yanzu ba su shiga cikin tauhidi ba. Wa arabta anna tauhid, to a nan zaka san cewa lalle tauhidi allazi jahaduhu, waɗanda su waɗannan kafirai suke jayayya a kansa suke musun sa, huwa tauhidul ibada, shine tauhidul ibada shi suke jayayya, allazi yusammihi al-mushrikuna fi zamanina al-i'tiqad, yake cewa a wannan zamanin namu mushrikai suna ce masa tauhidul i'tiqadi, tauhidin kudircewa a rai. Saboda haka wa kanu yad'una Allah subhanahu laylan wa naharan, sun kasance suna kiran Allah dare da rana. Summa minhum man yad'u al-mala'ika, amma kuma a cikin su akwai waɗanda suke roƙon mala'ika li ajali salahihim, saboda wai kirkinsu da kusan wa qurbihim min Allah, da kuma kusancinsu ga Allah madaukakin sarki, li yashfa'u lahu, dan su cece su. Aw yad'u rajulan salihan, ko kuma su kira wani mutumin kirki, mithlul Lat, ko su kira irin su Lata, aw nabiyan, ko annabi, mithl Isa, kaman annabi Isa. Ka san Lata asali mutumin kirki ne. Lata dalilin da yasa Qurayshawa suke bauta masa, kawai in an zo an tau aikin hajji kuma sai ya zo ya ke jiƙa gari farau-farau, garin kwaki ne, garin rogo ne, kawai matafiya sai ke dan ba su wannan farau-farau din suna sha. Sai ka ɗebo rana kana cikin tafiya sai ga Lata a gefen hanya ya zo ya baka ka sha, ga kuma inuwa nan ka huta. To ana nan ana nan sai Lata ya rasu. To saboda kirkinsa da ya rasu shine sai aka sassaka hotonsa aka ajiye ake girmama shi. Daga baya abu yana nisa, abu yana nisa, kawai shikenan sai ma aka da aka ce ai kawai ya zama Allah. Maimakon Allahu ya ce Allatu, ma'ana wai ta matar Allah kenan. Kai, mushrikai suna danna hauka. To su ma su waɗannan Ya'uqa da Yagusa da Nasra ɗin nan asalinsu mutanen kirki ne, salihan bayi. Suka kyautata al'amuransu ga al'ummarsu.
Sai suka mutu. To da suka mutu kawai shaiɗan sai ya zo ya yi wa mutane wahayi cewa to waɗannan mutanen kirkin kada mu manta da su, abin da za mu yi mu zana hotonsu, tasawirarsu, mu kafe a gidajenmu, kowa ya kafe a gidansa, mu kafe a majalisanmu, saboda duk lokacin da muka motsa in muka gansu sai mu tuna da su. To ana nan ana nan duk bata kai ga an bauta masa ba dai ana ganin su mutanen kirki. Ana nan su waɗancan suka wuce, waɗansu al'umma suka zo da suka ga abin da aka yi waɗancan suka ce to ai waɗannan ya kamata a sassaƙa gumakansu a yi na ice da kuma na taɓo don ya zamto sun mun ƙara kamba masu. Su ma duk ba su bauta musu ba, suna dai ganin su haka. A yau zamani da ya ƙara lalacewa kawai aka ce to ai bayan mun sassaƙa su kawai kullum mun zo muke ɗan musu sujada muna jinjina musu kenan. Kenan tun daga nan aka buge bautar Lata da Uzza a Ya'uka da Nasra da su Yagusa. Saboda haka ya ce mislu Isa, kamar misalin Annabi Isa, shi ma akwai waɗanda suke ganinsa saboda shi an haife shi ba tare da uba ba, saboda haka ayatul lahi ne. Wa arabta anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama qatalahum ala hadha shirki, kuma ka tabbatar da cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yaƙe su akan wannan shirka da suke yi. Wa da'ahum ila iklasil ibadati lillahi, kuma ya kira su zuwa wato su kaɗaita Allah da ibada, su yi wa Allah ibada shi kaɗai, kama ƙala ta'ala, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ce wa annal masajida lillahi fala tad'u ma'allahi ahada. Waɗannan gabbai da ake yin sujjada da su to ga Allah kaɗai ake wannan sujjadar. Saboda haka kada ku roƙi wani ku haɗa shi da Allah, kowaye kada ku haɗa wani mutum ku haɗa shi da Allah subhanahu wa ta'ala wajen sarrafa wannan gabbai naku na alwala, na sallah, gabban nan guda bakwai. Wa ƙala, sannan Allah madaukakin sarki ya ce lahu da'watul haqq, addu'a ko roƙo na gaskiya, kira na gaskiya yana ga Allah. Shi zaka kira ka tabbatar ka kira gaske, amma duk wanda ka kira ba Allah ba to ka kira gaibu, ƙarya ka kira. Kamar yadda kwanaki a hanyar tsakaninmu da Gilima waɗansu suka yi ko mota ce ta yi musu overtaking ko babur ne suka rafku da ƙasa, wai aka zo ɗaga shi, wai yake cewa wayyo shehu, wayyo shehu. Wani ya ce kai shehun nan in ba ƙanin ubanka ba ne ba ka daina kiransa. Wai wayyo shehu. Daga nan kuma ya ce wayyo Allah. Amma mai ba da labarin cewa sau ɗaya ya kira Allah nan amma ya dinga kiran shehu. Kaga wannan inda zai mutu a haka an samu matsala. In ya mutu sai shehun ya zo ya ƙwace shi. Har arzan sa kai fayar ragargazu amma yake kiran wayo shehu. Sai da aka matsa masa aka ce kai in ba kanin ubanka ba ne baka daina kira, in ba ka ba za mu tafi mu barka. Shine kuma wai ya ce wayo Allah sau ɗaya, yi Allah ya zama sai dai a saka yashi kawai. To lahu da'watul haqq, hi kira na gaskiya yana ga Allah madaukakin sarki. Allah ya ce wallazina yad'una min dunihi, duk wanda suke kiran wani Allah ba Allah ba, la yastajibuna lahum bi shay'in, Allah ba zai amsa musu da wannan wanda suke kira wanda ba Allah din ba, ba zai amsa musu komai ba. A ci gaban ayar a cikin suratul Ra'di Allah ya ce illa ka ba su da kaffaihi ilal ma'i liyablugha fahu wa ma huwa bibalighi wa ma du'a'ul kafirin illa fi dalal. Kamar mutum ne ya je ya samu ruwa ya himfida hannayensa ya haka, kuma yana jin matsananciyar kishirwa, sannan ya kifa hannayensa a ruwa ya ce yana so ya ƙoshi. Shi ne misalin wanda yake kiran wani Allah ba, yake roƙon wani Allah ba Allah ba. In dai buƙata ce da kai kaje kake roƙon wani Allah, mala'ika ne, annabi ne, mutumin kirki ne, to ɗaya kake da wanda ya je ya dafa ruwa yana so ya ƙoshi da kishirwa, ko wanda ya ga abinci ya sa hannunsa a abincin bai ɗauko ya kawo bakinsa ba kuma yake so ya ƙoshi. To shi ne matsayin, shi ne siffar da Allah madaukakin sarki ya siffanta duk wanda ya kira wani Allah a matsayin yana roƙonsa. Malam ya ce wata haƙaƙta, kuma lalle ka haƙiƙance ka tabbatar da cewa anna Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam, Annabi sallallahu alaihi wasallam qatalahum, ya yaƙe su, liyakuna du'a'u kulluhu lillah, saboda duk inda roƙo yake, duk inda addu'a take, gaba ɗayanta Allah ake roƙa, Allah ake kira. Wan nazaru kulluhu lillah, sannan kuma bakance, ma'ana alwashi, in za ka yi, Allah ake jinginawa. Wadhibhu ko wadhabahu kulluhu lillah, sannan yanka ma gaba ɗayansa in za a yi dan Allah za a yi. Wal istighathatu kulluha lillah, sannan neman agaji na gaggawa gaba ɗayansa Allah ake roƙa. Wa jami'u anwa'il ibada kulluha lillah, kai duk wani nau'i na ibada Allah kaɗai ake kira. To saboda haka da Allah ya ce kul, ka gaya musu, inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Sannan ya ce idh tastaghithuna rabbakum fastajaba lakum anni mumiddukum bi alfin min al malaikati murdifina. Kaga kenan an nuna cewa duk Allah ake roƙa. Malam ya ce wa arabta anna iqraruhum bit tauhid ar-rububiyya lam, wannan wa arabta, wa arabta ne kuma yasa wa arabtu. Saboda haka wannan taɗin sai an gyara ta, a gyara wannan, ga wata fataha nan akai, inda magana yake da kai ba magana yake a kansa ba. Yace wa arabta, kuma lalle ka sani cewa anna iqrarahum bit tauhid ar-rububiyya lam yudkhiluhum fil islam. Ka sani duk wannan iqrarin da suke na tauhidin rububiyya, Allah shine mai azurtawa, shine mai kaiwa, mai rayawa, har yanzu bai shiga da su musulunci ba. Wa anna qasadahumul mala'ikata wal anbiya wal awliya, da kuma kudirce mala'iku da annabawa da waliyai, yuriduna shafa'atahum, suna nufin su cece su, wattaqarruba ila Allah, da kuma su kusantar da su zuwa ga Allah, bizalika huwa allazi ahalla dima'ahum wa amwalahum. To wannan shine ya halatta jinin su da dukiyoyin su. Wato in ka duba kenan za ka ga mushrikan da sun fi na yanzu ma hankali ba. Mushrikan da sun fi na yanzu hankali. To mushrikan da in dai suka ga arzikinka ya bunƙasa, to kawai Allah ne ya azurta ka. In ka karye jarinka ya ƙare, Allah ne ya karya ka, ya talauta ka. In ka mutu, to Allah ne ya kashe ka. In ka ƙohin lafiya, Allah ne. To amma mu na yanzu,
Ai ba ma mushrikan ba.
gargajiyar mu ta yanzu, mun wuce ma bayan shirkar ma har da gargajiya. Mu yanzu doguwar jinya ma an kai kawai an sama hannu, balle ka mutu. Yanzu fa ɗai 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 ne suke mutuwar Allah da annabi. E, tun kan ka mutu gaba ɗaya za a sanya ma shakku wai wane ne ya kama ka. Shi kuma shaiɗan da zuga he ya iyo shigar wanan ka ganki. Wallahi duk shaiɗan ne mai wannan iskancin. Kuma he ya nuna wani aminin ka ko wani mai ma hidima, kawai he ya iyo shigarsa. Shaiɗan ba irin shigar wanda baya yi. Kuma yana shiga jikinka duk ta inda jini yake shiga. Zai iya yiwuwa shigar amininka ya lulluɓo kansa, in ya zo sai ya buɗe ya nuna ma wuƙa, wai amininka ne zai yanka kuruwarka, zai cinye ka kenan, sai ka ce ɗan wake. To wallahi duk shaiɗan yana haka, kuma yana haɗawa ne da aljanu. Su ko aljanu dama yan uwan shaiɗan ne. Dan yayi wannan. To su mushrikan da su sun tabbatar ba wanda ya isa ya kashe ka in ba Allah ba. Ba wanda ya isa ya raya da kai in ba Allah ba, ba wanda yake azurtawa. Amma yanzu nan in kana kasuwa wani ya zo irin taka, kai kuma ka ga, kuma ƙa'ida ne, ɗabi'a ce ta mutane, dukkan sabon abu, duk abin da yake sabon jini ne, sai an yi rububin sahima. In ka buɗe shago kana sai da kaya, kuma ka daɗe kana yi, an saba da kai, ka jima, wani matashi ya zo mai jini a jika, shi ma ya buɗe, za ka ga za a janye daga gunka a koma kan wancan sabon jinin. Shi yanzu duniya take aurarsa, kai kuwa tun daɗewa ta sake kama watakila. To amma daga an koma kan wancan ka ce ai wancan ne ya jefe ka, shi ya sa maka hannu. To amma su mushrikan da ba ruwansu, kawai duk abin da ka gani na samuwa ne na rashi ne, kawai daga Allah ne. Abin da ba su yarda da shi ba kawai su.
Su a bauta wa Allah shi kadai shine ba su yadda ba. To su kuma na yanzu bi babu ne. Arziki ya kace yanzu nan sai su ma arziki. Ayan ka zo gunmu yanzu nan za mu akwai fa mutumin fa da ya zo zai mana burga, bai san mu fanko muke ganin sa ba. Waya yake yi lokacin kafin a yi zaɓen Kano ne, kira ke mu za a gaya wa Kano ba a san mu ne muke ɗaga kai mu gano lauhil mahfuzu ba. Mu mun san wanda zai ci zaɓen, mun san wanda ba zai ci ba. Irin malaman nan ne masu sitati, malaman ƙaro kenan, masu sai da addu'a. In aka yi mutuwa, in gidan mai dama dama ne, in ya je addu'a sai ya minti 30 yana addu'a shi kadai. In kuwa gidan talaka ne, minti 5 ma ya yawa zai yi faka faka ya baza ku. Wai ne yake cewa ai sun san wanda zai ci. Kuma a lokacin shi an ce ɗan Gawuna ne, kuma gashi Gawunan bai tsallake ba. Shi ne kwanaki sai ya dawo cewa ala gafarta malam, da kuka faɗi ɗin nan kuma yanzu iya kuka yi da wannan? Ya ce wa ai mu gwamnatin mu ba ta mutuwa, ba ta faɗuwa ai. Can muka je, ai zuwa muka gidan gwamnati muka ce mun zo addu'a da taya murna. Shikenan har mun haɗe. Kawai yana ci suka je suka ce yana ana tabbatar da suka je suka ce sun zo kuma addu'a. Yi. Ya ce wa ya gaya ma gwamnati mu gwamnatin mu ba ta faɗuwa. Su haka suke to, ‘yan ci da addini kenan. Masu ci da buguzo. To saboda haka gaskiya kafiran da su sun san meye tauhidi, sun san waye Allah. Su abin da ba su yadda su, shi yasa ba su ce la ilaha illallah din ba fa. Saboda su ba za su yi wa Allah ƙarya ba. Kawai tsakaninsu suke, tsakani da Allah suke kafircinsu. Amma yanzu kafirin yanzu in ya ji duka ma ka ji yana la ilaha illallah. Duka. Shi ma
Ba tare da ya tantance ma'anarta ba, ya aiki da ita ba, amma
eh saboda haka yanzu ita la ilaha illallah kawai mutane suna faɗa ta ne a baka, amma bata je zuci ba. In fa kace la ilaha illallah kana nufin la ma'budu bi haqqin illallah. Ba wanda za a bauta wacce ta cancantan ba Allah ba. Amma sai ga mutum ya kwana yana la ilaha illallah, la ilaha illallah. Amma kuma daga gari ya waye tafi gurin boka kuma. Sai ka ji yayi shirka. Ya wuni yana la ilaha illallah, amma an zai faɗi kuma ya kira Shehu. Ka da warwara kenan. Malam ya ce arabta hina idhin, saboda haka a wannan lokacin ka sani at-tauhidul ladhi da'athu ilayhi ar-rusul, tauhidin da manzanni suka yi da'awa akan, suka kira akan sa, wa aba an iqrar bihi al-mushrikuna, su kuma mushrikai suka ki ambata sa. Wa hadha at-tauhid huwa al-ma'ana qawluka, wannan tauhidi shine wanda zai ba da ma'anar faɗinka la ilaha illallah, babu abun bauta ba cancanta da gaskiya sai Allah. Fa innal ilahu, domin hi Allah, indahum, a gunsu, huwa allazi yaqsudu li ajli hadha al-umur, sawa'un kan ahi ne ake nufa da wannan al'amura na bauta, sawa'an kana malakan aw nabiyyan aw waliyan aw shajaratan aw qabran aw jinniyan. Sun san kawai Allah ake nufa, ba zancen mala'ika ko annabi ko bishiya ko kabari ko aljani. Lam yuridu annal ilaha, ba sa nufin cewa shi Allah huwal khaliqur raziqul mudabbir, shi ne wato mahalicci mai azurta mai juyawa mai juya lamari. Fa innahum ya'lamuna, sun sani cewa anna zalika lillahi wahdahu kama qaddamtu laka, sun san cewa Allah ne kadai ke wannan abubuwa kamar yadda muka gabatar maka a baya, duk sun sani. Wa inna ma ya'anuna bil ilahi ma ya'ani al mushrikuna fi zamanina bi lafaz sayyidi, ya ce abin da wato su suke nufi da al'ilahu Allah kenan, ma ya'ani al mushrikuna fi zamanina, abin da wato su mushrikan zamanin mu suke nufi da lafazin al'ilahu shine as-sayyidu, kawai shugaba. Fata su a wannan mushrikai kenan a wancan lokacin. Shi wannan malamin tunda a wancan zamanin yake magana, Yake cewa a zamanin nan namu, ma'ana zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, abinda suke nufi in aka ce al-ilahu ana nufin as-sayyidu. To ana tsaka da wannan yanayi, fa atahumun nabi sallallahu alaihi wasallam, sai ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo musu, yad'uhum, yana kiransu, ila kalimatit tauhid wa hiya la ilaha illallah. Yana kiransu zuwa ga kalmar tauhidi, shine babu abin bautawa ba su cancanta da gaskiya sai Allah. Wal muradu min hadhihi al kalima, abinda ake nufi da wannan kalma shine ma'anaha la mujarrada lafaziha, ba wai ana nufin iya gundarin lafazin zaka faɗa ba, sai ka kuduce a ranka tukunna. Wal kuffarul juhal, malam ya ce kafirai waɗanda suke jahilai ma, ya alamuna, sun sani cewa anna muradan nabiyya sallallahu alaihi wasallam bi hadhihi al-kalima, abinda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake nufi da wannan kalma, huwa ifradullahi ta'ala bitta'alluqi, shine a kadaita Allah madaukakin sarki da dogaro, a jingina a gare shi gaba ɗaya. Wal kufru bima ya'buduna min dunillahi, sannan su kafircewa duk wani abu da ake bautawa wanda ba yake koma bayan Allah ne. Wal bara'atu minhu, kuma su fito na fito da shi. Fa innahu lamma qala lahum, to shine lokacin da Annabi ya ce musu qulu la ilaha illallah, ku ce la ilaha illallah. Qalu, sai suka ce aja alal alihata ilahan wahida inna hadha la shay'un ujab. Yace tab, ai ba zai yi wa duk wannan alloli namu wajen guda 360 ya zamto duk mun ajiye su mu ɗauki ɗaya ba. Kai, inna hadha la shay'un ujab, wannan wani lamari ne mai abun al'ajabi, abu ne na mamaki, mu ba za mu yarda da haka ba. Eh, amma sun yarda shi ne mai kashewa, shi ne mai rayawa, amma a bauta masa shi kadai, a bar wannan alloli, to su gani suke Allah bai kai wannan matsayi ba.
Kamar yadda shehunai suke kiyaye murabbi suke wa shehunai suke.
Yawa, eh.
Sai ba za a bar shehunai ai ba zai yi ba, dole hawa sun
Dole sai da su. Malam ya ce fa idza arabta, in dai har ka san da cewa anna juhalu Makka, jahilan Makka, ya'rifuna zalika, sun san haka, to fal ajabu mimman yad'u al-islam, abin al'ajabi ne ga waɗanda suke ikirarin musulunci, wa huwa la ya'rifu min tafsir hadhihi al-kalma, amma kuma bai san ma'anar fassarar wannan kalma ba. Ma Arafa al-juhal kuffar, abin da jahilan kafara a kafiran Makka ma suka sani ba, to abun kunya ne. Bal yadhunnu anna zalika talaffuzu bi hurufiha min ghairi i'tiqad al-qalbi li shay'in min al-ma'ani. Yace kawai shi abin da yake tsammani anna zalika talaffuz bi hurufiha, shi kawai dai lafazi da harfuffukanta, min gairi i'tiqadin, ba tare da ya kudirce wani abu a ransa ba, a zuciyarsa ba, li shay'in min al-ma'ani, na wani abu na ma'anarta ba. Bihi bai da lama abu da bi haqqin illa Allah din ba. Yana ta faɗa ta, amma ya maida ta kamar wasa, ana maida ta ma wargi, a dinga faɗar kalmar la ilaha illallah, ana tsalle, ana rawa, ana faɗuwa, ana adungure, duk kuma ana la ilaha illallah din. Malam ya ce wala haziqu minhum, wato wanda yake mai hazaƙa daga cikinsu, ya zunnu anna ma'anaha, yana tsammanin ma'anar kalmar la ilaha illallah ɗin nan shine la yakhluqu wa la yarzuqu illa Allah, ba wanda yake halittawa, ba wanda yake azurtawa sai Allah. Wala yudabbiru al-amra illa Allah, kuma sun tabbatar da cewa ba mai juya lamurra in ba Allah ba. Fala khaira fi rajulin juhalul kuffar. Shine malam ya ce babu alkhairi ga mutumin da jahilan kafirai a'lamu minhu bi ma'ani la ilaha illallah. A ce jahilan kafiran Qurayshawan Makka sun fi sanin ma'anonin kalmar la ilaha illallah. To za mu da aya nan. Muna fatan Allah madaukakin sarki ya tabbatar mana da tauhidinmu. Allah ya raba mu da shiga irin wannan sharba shanu na hau da hauka irin na jahilan wannan zamani namu. Ya Allah, kada ka kama mu da la tu'akhidna bima fa'ala sufaha'u minna. Eh, Allah kada ka kama mu da abin da wawayen cikin mu suke aikatawa na wauta. Eh, saboda rashin sanin girman Allah ne. Yanzu da a ce malaman su za su zauna su karantar da su wannan, me laifi?
To amma sai dai a dinga gaya masa karamomi waye da waye. Allah dai ya samu dace. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.